Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwana musulmi, ina mana barka da wannan lokaci, ina kuma mana barka da wannan rana ta Juma'a, ta Asabar kai, afwan. So kamar yadda mutane za su iya gani a title, nasa sako zuwa ga sarkin musulmi. Wannan sako yana da mahimmanci, kuma dalilin da ya sa na shawarci in wannan sako ba don kuma sai don maslahar da ke cikin wannan sako da nake so in aikata zuwa. Ba a samun wakilci, ba a samun wato ainihin goyon baya da kuma abubuwa na abin da ya shafi idan abu ya faru makamanta wannan ya zo da ya samu musulmi, a ce kuma sarkin musulmi shine ya kamata ya zama awwalu wajib, mutum na farko da ya kamata ya jinjina na jinjinawa ne. Idan kuma na Allah wadai ne ko ɗaukan mataki, shine mutum na farko ya kamata ya mutunci irinsa ba. Saboda haka a wannan ban manta a wannan lokaci an samu wasu matasa da suka yi ta zaginsa da cin mutuncinsa bisa yin Allah wadai da abin da matasan suka yi na kashe wannan yarinya. To yanzu an kashe wannan malami wanda yake Yobe, presidency ta fito ta yi Allah wadai, sannan malamai da dama sun fito sun yi Allah wadai, wanda ita ma menene ga duk da kasancewan Jama'atu Nasril Islam ta fito ta yi Allah wadai, wannan bil jam'i ne. But ya kamata individually sarkin musulmi ya riƙa nuna damuwa ga al'ummar musulmi idan musifa ya fada musu, musamman abin da ya shafi sha'anin malamai. Individually, tunda ya ga dai fadan shugaban kasa ta fito ta yi magana, to ya kamata shi ma ya fito ya bi bayan fadan shugaban kasa wajen nuna alhininsa dangane da abin da ya shafi kisan wannan bawan Allah da aka yi. Yana daga cikin abubuwan da yake damun mutane, idan mai alfarma bai sani ba, na nuna ko in kula, kuma wanda hatta a ƙa'ida ta addini manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce cikin hadisi, yana cewa duk mutumin da bai damu da sha'anin al'ummata ba ko da damuwar al'ummata ba, to ba ni ba shi ranar alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wannan jawabi. To saboda haka a ce lamari ya faru irin wannan, wanda za mu ga cewa wa'inda suke a magautanmu ko kuma waɗanda ba mu ba, in lamari ya shafi ɗayansu za su fito su yi ca, ƙungiyar za ta fito ta yi magana, kuma individually sukan fito su yi magana. To kamata a ce sarkin musulmi a matsayin shi na sarki na wanda yake jagorantar musulmi, wanda bisa alfarman musulmin yake kan wannan kujera, bisa wannan al'umma yasa aka ba shi wannan kujeran, kuma duk wani abu da yake samu na alfarma da wata gajiya yana cin ta ne bisa mai albarkacin yana shugabantan al'umman annabi. To dole ko idan kana cin albarkacin wannan, dole su ma al'umman annabi sallallahu alaihi wasallama su ci albarkacin wannan shugabancin naka ta fuskan nuna damuwa da kuma wato ainihin nuna wato ainihin matsa, wato nuna gashi nan da suna damuwa da kuma nuna Allah wadai idan wata masifa ya afka musu. So da dama ya kamata a ce wasu mas'aloli da ke faruwa a arewa, kafin a ji muryan wasu, kamata ya a fara jin muryan ka, ya mai alfarma sarkin musulmi. Da haka ba mu da hujjan da za mu iya kafa ma mutane don mu hana su aibanta mai alfarma sarkin musulmi bisa ƙin magana da ya yi, yake ƙin yi idan wata musifa ya shafi musulmi. Da haka ya kamata mai alfarma sarkin musulmi ya sani mu ne ke rayuwa da mutane, mu ke tare da su, mu muka san kuma irin abubuwan da ke wakana. Mun hana su zagin ku, mun hana su cin mutuncin ku, to ya kamata a riƙa ganin wakilci a wajajen ku bisa yadda suka yarda cewa ku ne manyan su. To saboda haka tsakani ga Allah, abubuwan da ake muku na rashin wato kyautawa, na abubuwa da ake muku na cin mutunci da zage-zage baya mana daɗi. Rashin yi mana daɗin ne yasa ya ga na ga ya dace mu ja hankulan ku dangane da in matsala ya faru irin wannan mu ji muryan ku. Kamata ya akalla ko baka yi komai ba, mai alfarma sarkin musulmi, ka fito kai Allah wadai da wannan kisa da wayannan 'yan ta'adda suka yi ma wannan babban malami da ke jihar Yobe. Saboda haka ni wannan shine saƙona zuwa ga mai alfarma sarkin musulmi. Ba mu ji daɗi ba, hakan kuma bai mana daɗi ba. Da haka muna maka fatan alkhairi, muna fata kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ka gyara, Cikin wannan kuskure da ka samu kanka a ciki. Da haka, mai alfarma Sarkin Musulmi, dan Allah a duba wannan korafin namu, da in abu ya faru nan gaba a daina duba kowa. Ba wanda yake da aljanna ko wuta da zai iya saka ka, Allah ke da wannan, kuma kai dan al'umma Annabi. Kuma Allah ya ce: "Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, fa in lam taf'al fa ma ballagta risalata." Allah sai ya ce: "Wallahu ya'simuka minan nas, inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu." Allah subhanahu wa ta'ala shi ke ba da kariya zuwa gawa, zuwa ga masu imani a lokacin da suka tsaya wato ainihin neman yardan Allah. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi yana cewa duk mutumin da ya nemi yardan mutane dan ya fusata Allah, to lalle ya sani mutanen ba za su amfana masa komai ba. Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a wa inna adh-dhalimina ba'duhum awliya'u ba'd. Ba abin da za su iya kare shi amfanar da kai da komai. Haka nan duk wanda ya nemi yardan mutane dan ya fusata Ubangiji, to mutanen Allah zai bar shi da mutanen ko ba za su iya amfana mashi komai ba. Amma duk wanda ya nemi yardan Allah ta saba wa mutane, to Allah shine mai wakilci kuma zai kare shi. Yasa Allah ya ce: "Alaysa Allahu bikafin abda wa yukhawifunaka bil ladina min duni." Allah ya ce ba ni ne ke kare bawana ba, mai isan ma bawana kan lamura, suna tsoratar da kai da abin da ba Allah ba. Ba mu san mun san ba abin da ya wuce mai abin da mai alfarma Sarkin Musulmi yake tsoro sama da maganganun magauta da kuma maganganun Turawan Yamma ko wani abu makamancin wannan. Ya kamata a duba, ba komai ba ne za a riƙa jin tsoro sai illa babin darura wanda kana da hujja a gaban Allah. Wannan shine jawabi na. Da haka wannan sako ina so ya isa zuwa ga mai alfarma Sarkin Musulmi. Irin wannan lamari in ya faru, ya kamata mai alfarma Sarkin Musulmi mu riƙa sanin cewa muna da uba a Najeriya wanda ya damu da damuwar mu, wanda yake wato ainihin farin ciki da farin cikin mu. Wannan shine jawabin. Allah ya ba da ikon gyarawa, kuma Allah ya kara maka lafiya, Allah kuma ya tsare gabanka, ya tsare bayanka, ya kuma sa wannan sako ya isa zuwa gare ka. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.